Rashin mutunci da sunan siyasa ba. Ya kamata mu iya bakinmu, mu san cewa Allah zai tambaye mu akan maganganun da muke faɗa da ayyukan da muke aikatawa, komai kyansu, komai muninsu. Wanda ya mummuna zai gani, wanda ya kyakkyawa zai gani. Saboda haka ina nasiha ga 'yan siyasa da Allah a iya baki, a dinga tsayawa akan harkokin siyasarka da adawarka, amma harkar da ta shafi Allah, ta shafi manzo Allah, ta shafi musulunci, to ko a ƙarƙashin wani gwamnati ake yi, kada mutum ya ce zai soki wannan abu ko ya lalata wannan abu, domin yana komawa ne zuwa ga suka ga addini, wanda kuma hakan yana da hatsari a rayuwarsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga hukumar Hisba, al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wata nasiha ce gajeriya nake so in gabatar musamman ga 'yan siyasa da kuma magana akan mafi ƙarancin sadaki. Ya kamata dukkan mu ji tsoron Allah kafin mu zama 'yan jam'iyya daban-daban ko mu zama masu ra'ayi daban-daban. Dukkan mu musulmi ne. Mu duk abin da ya shafi Allah, ya shafi manzansa, ya shafi musulunci, ya shafi dokokin Allah, ba abu ne da ya kamata a siyasantar da su ko a mai da su abin wasa ba. Hukumar Hizba ta yi babban nasara wanda ta zama tarihi a cikin tarihin Najeriya, a tarihin Afirka, kuma a tarihin wannan jiha, kuma a tarihin wannan gwamnati, yadda aka zakulo 'ya'yan talakawa masu buƙata aure wanda ba su da halin da za a iya aurar da su, har guda 1,800 ango, guda 1,800 amarya. Kuma aka gabatar da wannan shiri ga mai girma gwamna, ya amince cewa zai aurar da duka waɗannan wato 'yan mata da waɗannan zawarawa. Kuma ya samu muka tsara me ake buƙata a yi. Muka gaya masa cewa kai mai girma gwamna, kai ya kamata ka biya wa dukkan amaren nan guda 1,800, kai za ka biya musu sadaki. Ko mai girma gwamna ya amince zai biya sadakin nan miliyan 90, 50,000 50,000 ga dukkan amaren nan da dukkan wato angwayen nan. Kuma muka duba a ranar da mai girma gwamna ya amince zai sa hannu akan wannan bil, muka duba nawa ne mafi ƙarancin sadaki a mazhaban Malikiya. Muka duba muka ga 48,920 ne. Don haka ya ce mana to a cike shi ya koma 50,000. Aka cike shi ya koma 50,000. Amaren nan duka an ba su sadakinsu na wannan miliyoyin kuɗi. Kuma yadda zai musu kayan ɗaki, zai musu gara, zai musu lefe, har kai kayan har cikin ɗakinsu, har ɗinkin da za su yi ɗin, mai girma gwamnati shi zai ɗauki nauyi. Wannan babban nasara ce da ta faranta ran dukkan musulmi, tare da bambancin jam'iyya da bambancin ra'ayi da kowa. Wannan taro ya samu halartar manyan malamai. Akwai Sheikh Ibrahim Saleh daga Maiduguri, ya turo ɗansa ya wakilce shi. Akwai Sheikh Dahiru Usman Bauchi daga Bauchi, ya turo ɗansa ya gayyace shi. Akwai Sheikh Balalau, ya turo Sheikh Kabiru Gombe ya wakilce shi. Akwai Sheikh Sani Yahaya Jingir, ya zo da kansa. Akwai Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, ya zo da kansa. Akwai Sheikh Isa Yalwa daga Bauchi ya zo. Akwai Sheikh Aliyu Rashid daga Zaria ya zo. Akwai manyan malamai da halifofi da suka zo da alarammomi da manyan 'yan siyasa, har da wasu gwamnonin jihohi suka halarci wannan gagarumin biki da aka yi, saboda abu ne da ya dace da musulunci, ya dace kuma da abin da ake so a taimaka al'umma na karanta musu yanayi. Alkur'ani ya zo da maganar sadaki, amma bai masa iyaka ko kaɗan ko mai yawa ba. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da maganar sadaki, amma ba iyakance yawansa ko mafi karancinsa ba. Daga baya ne malamai Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya suka samu saɓani akan sadaki yana da iyaka a ƙasa ko ba shi da iyaka a ƙasa. Imam Abu Hanifa ya ce mafi ƙarancin sadaki shine a nemo wato dirhami 10 ko a nemo dinare guda ɗaya. Shi kuma Imam Malik ya ce mafi ƙarancin sadaki a nemo rubu'u dinar. Hakanan kuma Malam Imam Ahmad bin Hanbal, shi a mazhabarsa ya ce babu iyaka a ƙasa, babu iyaka a sama. Hakanan Imam Shafi'i ya ce babu iyaka a sama, babu iyaka a ƙasa. Komai ƙarancin abin da aka yi ittifaki a kansa aka baya matsayin sadaki, aure ya ɗauru. Wannan saɓani ne na mazhaba. Wani yana ganin a yi masa iyaka da kaza, wani ga a yi masa iyaka da kaza. Shi ma Malik shi kaɗai ne a cikin malaman duniya wanda ya fara ɗaukan cewa a yi masa iyaka da rubu'u dinar, shine abin da ɓarawo zai ɗauka a yanke masa hannu. Wasu kuma malamai suka yi muwafaka da suka yi mukhalafa da shi. Shi sa lokacin da za mu yi auren, sai da muka duba a yau ranar da gwamna zai biya sadakin nan nawa ne ya kama Wato sadaki ya kama 48,920. Shi da kansa gwamna ya ce to mu cike shi ya zama 50,000. Kasancewan dala na tashi ko dala na sakkowa ba zai shafi ingancin aure da aka ɗaura shi a kan ƙa'ida da yarjejeniya da ƙa'idodi na musulunci ba. Wannan aure ya cika dukkan sharaɗin da ake buƙata. An samu wato muhallin akadi, shine miji da mata. An sami wato a siga, an yi siga, an samu sadaki, an samu wato shaidu, kuma an samu wali. Don haka wannan aure ne ingantacce, ba shi da wata matsala. Nasiha ta ga 'yan siyasa, ku daina tsoma bakinku a cikin harkokin da bai shafe ku ba. Harka addini harka ce ta malamai, harka ce ta musulunci. Ko da auren nan a ce an ba da sadaki bai kai rubu'u dinar ba, babu wani mutum malami na musulunci a duniya da ya ce wannan aure bai yi ba, babu shi a duniya. Ko da ma an ɗaura aure babu sadaki daga baya ɗaya, ana kiransa nikahu tafawid, daga baya ana zuwa ai sadaki. Sannan mace tana da iko ma ta ma yafa ma sadakinta gaba ɗaya ko ta yafe wani shashi daga ciki. Ko da ma ce kuskure akai, ya kamata a ce ai a faɗakar da wanda abin ya shafa, ba irin wannan abubuwa na maganganu na batsa na rashin mutunci da sunan siyasa ba. Ya kamata mu iya bakinmu, mu san cewa Allah zai tambaye mu akan maganganun da muke faɗa da ayyukan da muke aikatawa, komai kyansu komai muninsu. Wanda ya mummuna zai gani, wanda ya kyakkyawa zai gani. Saboda haka ina nasiha ga 'yan siyasa da Allah a iya baki, a dinga tsayawa akan harkokin siyasa ka da adawarka, amma harkar da ta shafi Allah, ta shafi manzo Allah, ta shafi musulunci, to ko a ƙarƙashin wani gwamnati ake yi, kada mutum ya ce zai soki wannan abu ko ya lalata wannan abu, domin yana komawa ne zuwa ga suka ga addini, wanda kuma hakan yana da hatsari a rayuwarsa. Muna fata Allah ya sa mu kiyaye. Wassalamu alaikum.